Assalamu alaikum 'yan uwa. To albishiri. Idan kuna tune da alkawali da General Tchiani ya yi ma 'yan ƙasa, ya ce akwai zama da za a tsara a saurari 'yan ƙasa gaba ɗaya, maza da mata, a saurari duka 'yan Nijar, yaya ne za a yi tahiyan ƙasar nan, yaya ne za a yi abin ƙasa ƙasa, yaya ne har su kansu CNSP zaman su na a bisa mulki, a gani shekara nawa ne za a ba su, wanda abu ne shawara 'yan ƙasa. Idan kuna tuna cikin bayanin General Tchiani, ya ce yanzu ba Turawa za su zo su ce musu me za su yi ba, 'yan ƙasan su za su faɗi, su kuma da abun da 'yan ƙasa suka faɗi da shi za su ta yi. To wannan babban taron na 'yan ƙasa, na 'yan ƙasan Nijar gaba ɗaya ya fara. Haka ne, kamar yadda kuka ji, taro na 'yan Nijar, shawara ta 'yan Nijar, Assise nationale ko kuma a Arab wanda suke yi Larabci ana iya ce mishi hiwar alwatani, ya fara daga mutanen Nijar da suke waje. Hukumar Nijar ta aika ma dukkan 'yan Nijar wanda suke ƙasashen waje na cewa yanzu su fara zaman su. An ba su lokaci takaitacce na cewa su zamna su maganganta bisa abubuwa wanda suke da mahimmanci sosai a wannan tahiya ta yau da gobe tamu ta Nijar. Risalan da ta zo daga ministarkin harkokin waje namu na Nijar ba ta bar komi ba cikin tahiyan ƙasa, daga aikin hukuma har zuwa karatu, har zuwa lafiya, har zuwa tsaron gida, har zuwa justice, har zuwa hanyoyi, har zuwa gine-gine, kasuwanci da masana'u, har da nishaɗi da ya shahi matasa kuma da 'yan fanni da komi da komi. In dai zaman nan an zamna an yi shi kuma an yi aiki da abun da aka kawo, alhamdulillah, masha Allah. To duka 'yan Nijar da suke ƙasashen waje gaba ɗaya suna nan suna bakin ƙoƙari kan lokacin nan ya huce don su zo su kawo ma Nijar su ma shawaran da Allah ya ba su, daidai ilimin da Allah ya ba su, daidai basiran da Allah ya ba su, don ƙasa a kama da hannu a ta yi. Sai dai a nan akwai 'yan matsala ƙarama ga minista namu harkokin waje kuma ga CNSP. Lokacin da kuka ba diaspora na ƙasashen waje, gaskiya kun matse, sati 2 ne kawai kuka ba diaspora. Kun san da cewa diaspora Niger duk inda suke a ƙasashe yawanci ma'aikata ne kuma a wuri daban-daban. Sannan kuma akwai wanda ɗalibai ne da sauransu, da kuma dai kuma menene mutane suke waje a zaman da suke a ƙasashensu daban-daban. To lokacin da aka ba da sati 2 nan, gaskiya sosai ya matse na cewa a zo a yi assise locale, a yi zama a cikin garuruwan da mutanen suke, sannan kuma ga assise régionale wanda ya kamata kowace ƙasa su tashi su je wurin da Ministère des Affaires étrangères kinmu ta ce aje a zamna a can, a yi zamna a yi assise régionale. Bisa haɗi shi kanshi assise régionale, yanzu in kun diba zone Afrique yanda yake da wahalan déplacement, an zaɓi Togo. Ya ne mutane wanda suke nesa cikin Afirka nan gaba ɗaya za su samu su bar aikinsu ko su bar duka abin da suke don su samu su zo su zamna a Togo a yi wannan zama? Yaya ne ma zancen financer déplacement? Babu wani bayani da aka yi daga ministar na harkokin waje. Diaspora haka ne, yawancin mutane suna aiki, amma kuma dai kam ba a yi maganan ya ne prise en charge mutane wanda za su yi zo yanzu sai ma sun ɗauki billet d'avion na jirgi su je Togo, ko kuma wanda suke cikin Europe su je Bruxelles, ko kuma wanda suke cikin Asia su je Riyadh. Matsalan Riyadh ma dole sai 'yan Niger sun nemi visa. Ya ne duka wannan procedure kin kenan? Lokacin da kuka ba da gaskiya, mai martaba Bakary Yaou Sangaré ya matse sati 2 a ce a kawo muku natija wanda kuke buƙata. Yanzu duka diaspora, mu gaya muku gaskiya, duka diaspora Niger da suke waje wallahi suna cikin pression. Kowace diaspora suna ƙoƙari don daga kumya don su yi ƙoƙari su kawo abin da za a yi, amma wallahi kam Tonton Bakary Yaou Sangaré, kun sa diaspora sosai cikin pression, cikin stress, ana na ana yi. In za ku dan ƙara lokacin nan, ku dan buɗa, ku ƙara wasu sati ko sati 2 don dai a kawo natija ta kirki wanda kuke buƙata, tunda yanzu duka wallahi babu exception, duka diaspora Niger da suke waje suna abu ne cikin gaugawa, kuma kun san gaugawa ba ta kawo natija mai kyau. Kenan sai ku diba tsarin nan, in 'yan kwanaki za ku ƙara maimakon délai na 15 October kenan, ku ɗan ja ta gaba, ku ɗan ba da lokaci. Kuma da zancen mutane da yawa wanda sai sun yi déplacer Su ta yi ko Lome in Zone Afrique ne, ko Bruxelles in Europe ne, ko Washington in Etats-Unis ne da Canada, in kuma Riyadh ne Moyen Orient da Asie. Ku diba ya ne zancen prise en charge na organizan wannan assise régionale kin da za a yi biiznillah. Abu ne mai matuƙar muhimmanci, zai shiga tarihi. Tun Conférence nationale da aka yi a Niger, ban tunanin da cewa akwai wani zama mai mahimmanci, mai valeur, wanda Niger take buƙata kamar wannan assise nationale kin da ake shirin fara shi. Kenan ku diba tahiyan mutanen ku na diaspora, ku gani ya ne za ku yi don a ƙara arranger abun nan don ya zo da natija mai kyau ga ƙasar mu Niger. Muna ƙara jinjina ma hukuma da ta tashi ta riƙe na neman cika alƙawalin nan, kuma da fatan duka koke-koken da muke, shakkun da muke, insha Allah hukumar mu ta CNSP za ta saurara don ta gyara cikin wannan tahiya ta mu ta refondation na ƙasa insha Allah. Allah samu dace. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina fatan kowa ya tashi lafiya. To, kyakkyawan fatan alkhairi zuwa ga al'ummar musulmi baki ɗaya. A jiya na ɗora muku wani bidiyo, ko in ce wani foto na wani da mota ta buge shi a Misirata ya rasu, ana cigiyan 'yan uwan shi. To, mun san da cewa mutane dama sun sauke bidiyon suna ɗaɗɗora shi saman group group, to ana ta kira da sauransu. Yanzu yau da safe zan gwada muku message ɗin, gashi nan cikin wayana, wanda ya turo min da wannan bayani, ya ce mini lalle tabbas saƙo ya je kuma an samu 'yan uwan wanda mota ta kaɗe da ya rasu, an samu 'yan uwan shi. Don haka kenan waɗanda suke tura bidiyoyin nan sai su daina tura, ni ma kaina zan saukewa daga cikin kwantikina saboda ka aje a yi ta dai kira da sauransu. Tabbas ga saƙon zan nuna muku kamar haka. Ku min afuwa ko ku sai min sabuwar waya, waya ta faɗuwa ta yi ta ɗan karye. Gashi nan inda ya rubuta bawan Allah da ya rasu kaza kaza kaza, gashi nan ɗan Najeriya ne, an ga 'yan uwan shi. A lokacin da ya turo min bidiyon shine wannan, gashi nan ya turo da hoton wani.